Labarina shiri ne da yake duba kai tsaye kan labarurrukan da kuka turo mana, musamman ma na soyayya, waɗanda kuke aiko mana kai tsaye da saƙon muryoyinku.
Ko kuma rubutattu. Haka zalika kuma muna maraba da bakuncinku cikin wannan shiri.
Ku dai ku kasance da Abdulkarim ɗan mutan Sallari domin jin yadda za ta kaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abdulkarim ɗan mutan Sallari ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin da kan ba ku shawarwari akan labaran da kukan aiko mana akan abin da ke ci muku tuwo a ƙwarya, walau ta fannin al'amuran rayuwa na yau da kullum ko kuma uwa uba rayuwar soyayya ta tambalin maliyo, kama daga 'yan bana bakwai zuwa su kansu ma'auratan da suka cimma burinsu na soyayya zuwa rayuwa a mahalli guda. Kafin mu tsallaka cikin shirin ka'in da na'in, bari in sada ku da Antizi mai agogo wacce take ɗauke da saƙonnin shawarwarin da kukan aiko mana akan shirin da ya gabata. Da haka Antizi, gare ki.
Sallama da fatan alkhairi. Malama Hafsat, kamar yadda kika aiko da labarin ki kan cewa ƴan uwa su baki shawara, to ga wasu daga cikin shawarwarin da ƴan uwa suka aiko za mu karanta. Alabashi sai ki ɗauki wanda kika ga ya fiye miki sai ki amfani da shi. Za mu fara ne da saƙon Khadija Zango inda ta ce, "Assalam ‘yar uwa, gaskiya kin yi kuskure, ki yi masa message ki bashi haƙuri, kuma ina muku barka da dawowa." Sai Salbiya Sa'id ta ce, "'Yar uwa, gaskiya ki ɗauki shawarar Abdul, ki je ki bashi haƙuri, amma ki kiyaye gaba, ki daina yanke hukunci a cikin fushi." Ita kuwa Hafsat Isa Muhammad cewa ta yi, "Assalamu alaikum, a gaskiya idan za ki iya ki manta da shi kawai, don kuwa idan har yana son ki kamar yadda kika faɗa, ba zai ɗau kwanaki haka bai kira ki ko kuma yi miki text ba, idan kuma kika sabar masa da komai sai dai ki bashi haƙuri, to gaskiya akwai matsala. Ina muku fatan alkhairi." Hayota Mustapha ko cewa ta yi, "Gaskiya yar uwa, in dai kina son abinki ki je ki ba da haƙuri, insha Allah sai ya haƙura a koma kuma a ci gaba da kalaman soyayya. Antina da Audu mun gode, Allah ya taimaka ya kuma ƙara basira." Mr. B ya ce, "Assalamu alaikum, gaskiya Malama Hafsat ke ce ya kamata ki bada haƙuri, saboda baki san wanne uzuri ne ya hana shi zuwa ya ganki ba, kuma shi ma maybe a gunsa zai iya tunanin kina da wani daman kuma kina neman abin da zai raba ku ne, kin san kowa da nasa tunanin, amma ki yi haƙuri ki kira shi sannan ki bashi haƙuri, insha Allah komai zai daidaita." Isa Muhammad cewa yayi, "Haba Hafsatu, kar ki tafi gare shi, idan yana so zai zo gare ki, amma ke ma kin yi kuskure. Antizi, godiya gare ku tare da fatan alkhairi." Sa'adatu Muhammad cewa ta yi, "Assalamu alaikum White Blood Multimedia. Antizi da Abdul, muna godiya sosai. Ai gaskiya kawai ta manta da layinsa, ko aurenta yayi haka za ta yi ta fama da murɗaɗɗen halinsa. Manta da layinsa kawai, ki addu'a. Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Ai ba kalaman soyayya zaki zauna da shi ba ko?" Za mu karkare da saƙon Hanifa Idris inda ta ce, "Ni dai abin da zan ce shine gaskiya baya son ki yar uwa." Ma sakonnin fatan alkhairi muna godiya. Waɗanda ba su ji mun karanto sakonninsu ba sai haƙuri, insha Allah a shirinmu na gaba za su ji sakonninsu.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, kuna da dama na aiko da naku rubutaccen labari ta kan hanyar rubutaccen namban nan ta WhatsApp, rubutacce ko kuma saƙon murya. Ko ma dai ka nemi damar zuwa wannan gida ƙafa da ƙafa domin ka ba da labarinka kai tsaye ba tare da inda inda ba. Namba ko ba kowace ba ce illa wacce na saba gaya muku a koda yaushe, ita ce 09028244111 da lugga Ingiliziya 090 2824 4111. Sannan muna miƙo saƙonnin bangajiya ga ma'abota sauraron wannan shiri da kuma masu aiko da saƙonnin shawarwarinsu da waɗanda suka aiko mana da labaransu don neman mafita. Irin su kamar su Sa'iha Abubakar, su Umma Atiku da dai sauransu, don ba zan iya lissafa su ba saboda yawanku. Billahi lazi kunya, eh mana, amma fa ba muna cewa fa wai kun yawa a sauraron shirin ba, eh mana, idan za ki nan kuma sau 150 kinan kuki ji normal. Da haka bari kafin in je in karanta mana labarinmu na yau, bari in sada ku da Albasir. Gashi nan ya tsaya cak ya zuba min ido kamar wani abin ɗaukan hoto. Ya sa mana waƙar soyayya mai daɗi, kada Allah ya sa ma ya sa mai daɗin, ya ga yadda za mu yi da shi. Albasir, gare ka.
So a cikin jini ya sauka, ki kula da ni in har ya samu Cuta babu magani.
So a cikin jini ya sauka, ka kula da ni in har ya samu cuta babu magani.
Eh, damuwar ki ba ni santa ko da yaushe in zaki yau tunani. Sannan farin ciki na baya wuce da na gamma ga ki gani. Kuka nake sakawa duk sanda na tuna mutuwa tana rabawa dai ta razani.
Ni ce abin kwatance da ka ji zance ya fito cikin ƙawaye. Sunanka ne fanawa, nawa naka ne samkar ka yau hawaye. Ba wani mai hanawa, kai na bawa, kai na da rayuwa na, na yi lamuni.
Da kyau, ashe dai da ɗan ƙwari-ƙwarin ka har yanzu. Na zaci ka tsufa wallahi, ashe ka ɗan iya sa waƙar soyayya mai daɗi. Na zaci wallahi an tsufa, ka san irin mu da muka ɗan tafi, matan mu huɗu a gida, ka san mu mun rufe, ba irin kuma ku ne dai kuke ɗan buƙata. Kar ka damu, ga Nazifa nan zan baka. Yanzu gaskiya ya kamata kawai mu je mu ji labarin, in karanta mana labarin alabashi in muka dawo sai kuma mu yi duk surutun da za mu yi kuma sai mu yi closing ko jama'atul barnawiyatul masu sauraron White Blood. Assalamu alaikum. Ni dai sunana Nazifa, ‘yar asalin garin Bauchi. Labarina. Na kasance ina tare da masoyina, muna soyayya tare da shi tsawon lokuta. Ba mu taɓa samun saɓani ni da shi ba, domin ban san fushinsa ba, kuma ban san ɓacin ransa ba. Amma tun daga lokacin da ya kawo kuɗina gaba ɗayanmu muka rasa farin ciki. Kullum faɗa ne ke gudana a tsakaninmu. Abu kaɗan sai ya ce na ɓata masa rai, wanda ba haka da muke yi ba. Na je gun yayata, na sanar mata halin da nake ciki, amma abu ɗaya take ce min da na yi haƙuri, lokaci ne. ‘Yan uwana, me ya kamata na yi? Ni kuma wallahi gashi kullum ina cikin damuwa. Ku bani shawara, ya zan yi? Shin in ci gaba da rayuwa da shi har lokacin aurenmu, ko kuma dai in sauya wani? Na gode.
Tunani ya tsaya akan kitawa, ya kasance ko yaushe muna a tare.
Zan kasance ko yaushe muna a tare. So a cikin jini ya sauka, ka kula da ni in har ya samu cuta babu magani.
To madalla, kun ji labarinmu na yau, kun ji kuma irin cakwakiyar da take ciki. Amma kuma ni ai sai in ce wannan abun ba wani abu ba ne na ku zo mu gani. Tunda ko waɗanda ma suka yi aure kamar irin mu, ai ta duk wani lokaci da ya tunkaro na aure zaka ga shedan ya shigo tsakani yana ta irin haɗa faɗa da waye da waye, domin duka dai baya son irin a ƙulla sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ina ganin gaskiya mafitar ki kawai ki ci gaba da addu'a kuma ki fatan Allah isa hakan ne fa alkhairi. Amma ina tabbatar miki da cewa wannan duk saɓani ne na ɗan lokuta kaɗan. Kuma ni abun fahimta ma a nan gurin, ai ta nan gurin za ki fahimci irin al'amuransa da kuma abin da bai so da abin da shi kansa yake so, saboda ta wannan ɓangaren ne za ki fahimci kami, ki san ya rayuwar kuma za ta faru a gida, har ki iya haƙuri tun daga waje kin fara haƙuri, to kin ga kin je gida ma ai lafiya lau. Ni dai ina ganin kawai fata na ni kawai nan kawai magana ɗaya zan ce, Allah ya kai mu ranar biki mu zo mu sha biki, billahi lazi mu sha casu mu kwaso shoki. To bari ni in dakata a nan, mun bar muku labarin masu sauraro, da haka muna sauraron shawarwarinku insha Allah, mu kuma za mu karanta shi. A madadin wannan tasha ta White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, injiniyoyinmu da suke kan bakin aiki Abdulbasit Abdulmumin da kuma Muji mai agogo, kullum kallo ba abin da yake sai kallo, ya tafa tafi. Manajan shirye-shirye Zainabu mai agogon 'yan gayu, ni da na shirya shirin na gabatar nake cewa saduwar alkhairi.